Kafiri ne, ba musulmi ba ne. Malam ya shirya abinci mai kyau, ya gayyato mahaddata Alƙur'ani gidansa, ya ce a zo a ce mai karatun Ƙur'ani, yana da wata buƙata da yake so. Malam, gardawan nan suka je gidan arne suna ta karanta Ƙur'ani, ba kuma ajin suke masa ba, da'awa ba. Ya gama ya zuba musu abinci suka ci, har ma wani ya manta carbinsa bayan ya gama ci abincin. Wani kuma aka ɗauko hotonsa, ya ci, ya ci, ya ci, ya ɗebi kaji, ya ƙoshi, sai ya buɗe babbar rigar, sai ya ce, "Kai, ba zan bari haka ba." A cikin aljihun rigar sai yake zuba naman kaza, ba leda ba komai. Ma da ci Alƙur'ani, wannan wulaƙanta Ƙur'ani ne. Ku je gidan arne kuna karanta masa Alƙur'ani da bai imani da shi ba, bai yarda da shi ba, bid'a ne. Wani yana cewa, "Oh wallahi dan uwana na taimake shi, sau 70 aka masa, ko ɗaya ba za ta kai masa ba, ko ɗaya," dan bid'a kai. Daga cikin bidiyoyi yau da aka bautar da mutane suna ta yi, wanda ba su da asali a ainihin cikin addini, abubuwa ne kamar haka. Ku yi haƙuri, na ce muku da wannan wa'azin dan ba mamaki na faɗi wani abin da ka saba kana yi. Ina irin abin da ake idan wani ya mutu, a ɗauko Ƙur'ani ana rarrabawa, a tara gargawa makaranta Alƙur'ani, wancan a bashi izo 5, wancan a bashi 10, wancan a bashi 30, wancan a bashi 20, iya saurinka, iya ladanka, iya kuɗinka. Bid'a ne, ba addini ba ne. Raba Alƙur'ani a karanta mamaci bayan ya mutu baya cikin aikin sahabbai, baya cikin aikin tabi'ai, baya cikin Alƙur'ani, baya cikin hadisi. Shi karatun Ƙur'ani kowa shi yake yi wa kansa. Sai ka ga wani mutum ya mutu, lokacin da yake rayuwa ko Ƙur'ani bai da shi a gidansa. Wallahi wani in ka bincika ɗakinsa, na rantse da Allah, kayan kallo ne da kayan kiɗa kawai a cikin ɗakin shi. Amma tun da ya mutu ya bar kuɗi, sai dangin sai su ɗebo gardawa makaranta, su kuma daman 'yan neman kwangila, a ba su su ta karanta Ƙur'ani, wai Allah ya kuɓutar da wani. A'a wallahi, inda suka karanta Ƙur'ani nan, a nan za su tafi su bar shi wallahi. Wataƙila in sun yi dan Allah, Allah ba su ladan karanta, in kuma sun yi dan a biya su ne, sun tafi da ladan su gaba ɗaya. Don haka wanda yake so Ƙur'ani ya cece shi, ya rinka karanta Ƙur'ani tun yana raye, ba wai bayan ka mutu ba ka je ka sa a maka sauka. Wani yana cewa, "Oh wallahi dan uwana na taimake shi, sauka 70 aka masa, ko ɗaya ba za ta kai masa ba, ko ɗaya," dan bid'a kai. Ku yi haƙuri, ko iyaye sun sa a yi, ku yi haƙuri, ko abokanai sun sa a yi, ku yi haƙuri, ko maƙota sun sa a yi. Duka waɗannan abubuwa ne wanda ba su da asali. A zo a sauke wai saboda ana neman wani abu, a je a sa gardawa a wani gida a saukar da su, ana ta sa karatun Qur'ani. Wani yake gaya mun cewa wallahi akwai wanda ya sani, billahi azimu, arni ne, kafiri ne, kafiri ne, ba musulmi ba ne. Malam ya shirya abinci mai kyau, ya gayyato mahaddata Alqur'ani gidansa, ya ce a zo a ce mai karatun Qur'ani, yana da wata buƙata da yake so. Malam, gardawan nan suka je gidan arne suna ta karanta Qur'ani, ba kuma ajin suke masa ba, da'awa ba. Ya gama ya zuba musu abinci suka ci, har ma wani ya manta carbinsa bayan ya gama ci abincin. Wani kuma aka ɗauko hotonsa, ya ci, ya ci, ya ci, ya ɗebi kaji, ya ƙoshi, sai ya buɗe babbar rigar, sai ce, "Kai, ba zan bari haka ba." A cikin aljihun rigar sai yake zuba naman kaza, ba leda ba komai. Ma da ci Alƙur'ani, wannan wulaƙanta Ƙur'ani ne. Ku je gidan arne kuna karanta masa Alƙur'ani da bai imani da shi ba, bai yarda da shi ba, bid'a ne. Bayan wannan, daga cikin abubuwa da suke faruwa, akwai abubuwan da ake yi na mamaci idan ya mutu: sadakar 3, sadakar 7, fidda'u, sadakar 40. Jama'a, wannan sadaka da ake yi a tara mutane su ci abinci, ko wata taron addu'a da ake yi, yau uku ne za a yi sadaka, za a yi addu'o'i a tafi, baya cikin abin da Annabi ya karantar da al'umma. Ya mutanen Duwala, ku yi haƙuri. Qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. In za mu yi sunna, mu yi ta tas, seti ba kwana. Dan an tarar ana yi, dan suwa ne suna yi, baya ne da wannan abin ya zama shari'a. Shi mamaci da ka gani, babban abin da shari'a ta ce a yi masa, kowa idan ya zo gaisuwa na ta'aziyya ce Allah ji kan wani, shine abin da ya tabbata a shari'a. Amma a zo a haɗu Kamar yadda waɗancan suke yin zikiri, suna haɗuwa a wuri guda ko a masallaci ko a wani gida, suna tsalle, suna rawa ko suna kaɗa kansu, suna kaza, aka ce bid'a ne. To kuma wani abin da kuke bid'a ne. Me za mu yi wa ɗan uwanmu idan ya rasu? Mu mai addu'a, Allah ya fi masa, Allah ya ji kansa, Allah sa dan aljanna ne, Allah ya masa rahama. Wai ita fidda'un nan fa da ake, kun san me ma'anar fidda'u wanda ake ta ranar kwana 40? Wai a je a yi masa wata sadaka da za a fanso shi daga wuta. Yanzu idan mun ƙyale ka kai, yanzu kai ka yadda babanka yana wuta har da za a je a wata sadaka da za a fanso shi? Abu na biyu, waye gaya wa malamin da ya ce ku yi wannan sadakar fidda'un? Waye gaya masa mamacin yana cikin wuta? Waye gaya mai? Ha, ai za ka ce a fansowa ne daga wuta ne in ka san yana ciki ko? Da kuɗin kuka ba wa 'ya'yansa suka tona masa rijiya yake samun lada, da kun fi samun dace da sunna. Da kuɗin kuka tara 'ya'yansa suka sai tabarmai a masallaci aka je aka raba, da kun fi samun dace da sunna. Da kuɗin kuka tattara wa 'ya'yansa kuka bashi kuka ce a je a gina masa aji a islamiyya guda ɗaya, da kun fi samun dace da sunna. Da ka duk wani abin da ake gargajiya ne, bayi da alaka da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Sheikh Al-Fawzan Al-Fawzan, ya ce wannan abin da ake yi laysa min shar'i, baya cikin shari'a kwata-kwata, ya saba wa addinin Allah, ya saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da wasu suke yi, wai sai su je su ɗauko hayar masu karatun Qur'ani. Idan an yi mutuwa sai a ajiye wasu gargawa, sai su ta karanta Alƙur'ani suna saukewa a wajen ta'aziyya. Wannan hatta a yau ƙasashen Larabawa ko ƙasar Misira ko ƙasar Sudan duk suna aikata irin waɗannan abubuwa waɗanda suke abin zai baka mamaki kuma ya baka tsoro ƙwarai da gaske. A gayyato wanda suka iya karanta Alƙur'ani, sai a ba su kuɗi a ce ku zo ku yi ta saukewa ne Alƙur'ani. Wannan ba daidai ba ne. Sahabbai ba su yi ba, dan a wurinsu aka ce mu koyi addini. Tabi'ai ma ba su yi ba, dan a wajensu aka ce mu koyi addini. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Na gaya maka, idan kana so Ƙur'ani ya yi wa mamacinka amfani, ka sa shi ya rinka karanta Ƙur'ani kafin ya mutu. Mutum zai zo ya kaurace wa Alƙur'ani, baya karanta shi, wai sai bayan ya mutu a ce ai yana da kuɗi, bari a je a kira wasu gardawa a zuwa ba su karanta masa Alƙur'ani. A haka ake yi, ba daidai ba ne. Abu na biyar cikin bidiyoyin da ake yi bayan an yi mutuwa, shi ma duk wannan yawanci hatta mutane da suke da awar suna yin suna ne zaka suna yi. Idan an yi mutuwa, in an ɗauki gawa sai a sa mata fulawa akan gawa, akan makara. Saka wa makara fulawa, saka wa makara fulawa aikin Kirista ne wannan. Saka wa kabari fulawa aikin Kirista ne, ba aikin musulmi ba ne. Kuma idan kai kuduri cewa wannan abun addini ne, ya zama bid'a, bai da asali, bai da tushe. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Annabi ya ce duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan al'amari na wanda baya ciki, to an mayar masa, Allah da zai karɓa ba. Yanzu akwai waɗanda idan an yi mutuwa sai su je su samu kabarin dan uwan sai su kakkafa fulawoyi har a zuwa ana ba su bayi. Wallahi bid'a ne, ba shari'a ba ne. Wani zai ce ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa akwai wasu mutane da Annabi ya zo wucewa, hadisi Imam Bukhari, ya ɗauki itace ya kafa akan kabarin su. Yanda hadisi yake shine, manzo Allah ya zo wucewa wata ran ta wasu kabaruka, marar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kabarai jadidaini, hadisin Bukhari da Muslim. Annabi ya zo wucewa ta jikin wasu kaburruka guda biyu sababbi, sai ce innahuma la yu'azzabani, wannan kaburka guda biyu ne musu azaba. Wa ma yu'azzabani fi kabir, ba wani babban abu yasa ake musu azaba ba illa abubuwa guda biyu. Na farkon su, kana ahaduhuma yamshi bin namima, ɗayan su annamimi ne. Annamimanci yana jawo azabar kabari. Kai, me annamimanci? Ka ɗauki zancen wannan, ka je ka hada da wannan, ka je ka tara ƙura a can, ka ɗauko magana a gurin wannan, ka yi gulma. Da abin da ake tsammanin mata ne suke gulma, amma maza yanzu sun mamaye gulma, su suke yin ta. Ɗaukan zance, haɗa wani da wani. Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata alqattatu. Suka ce wa mal qattat? Yace alqattatu annamamu.
Annamimi baya shiga aljanna. Duk wanda yake hada mai gida da yaronsa ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda yake hada mata da mijinta ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda yake hada malami da almajirinsa ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda yake hada amini da amini ba zai shiga aljanna ba, inji manzo Allah. La yadkhulul jannata namamu annamamu alqattatu alqattatu annamam. To wannan abin da yasa ake mai azaba a kabarinsa saboda yana da aikin annabimanci. Na biyu, kana la yastatiru min bawlihi. Idan ya zo bawali, fitsari, baya suturtuwa. Fassara guda biyu: baya suturtuwa, yana yin fitsari mutane suna kallonsa. Jama'a musulmi, kuskure ne mutum ya tsuguna yana fitsari inda ana ganin shi. Ina masu yin banɗakuna a kasuwa? Ku rinka suturce mutane, ku sa langa-langa ko ku gini. Amma a zo a buɗe wani guri ana yin fitsari, kana tsuguna, duk wacce za ta wuce tana kallon ka, haramun ne kuma yana jawo azabar kabari. Wanda yake tsugunawa a bakin titi yana fitsari ana kallonsa, haramun ne kuma yana jawo azabar kabari. Da haka duk musulmi idan zai fitsari ya je ya ɓuya. Musulma idan za ta yi fitsari ta je ta ɓuya. Ba a son yin fitsari a idon mutane, ya saba shari'a kuma yana jawo azabar kabari. Waɗannan dalilai guda biyu shi sa ake waɗannan kaburka azaba. Annabi ya ce bari in ciri itace na dabino, zarba dabino, in kafa musu, la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa. Wataƙila Allah ya sauƙaƙa musu kafin itacen nan ya bushe. Mahallin shahid anan shine, yanzu shi annabi kaga ya kafa ice akan kabarin wani ko wasu. Na farko ai shi an sanar da shi ana musu azaba. Kai waye gaya maka wanda ka binne ana masa azaba? Ballantana ka je ka ɗauko bishiya ka dasa masa. Eh, an yadda annabi ya dasa, shi ya gaya masa azaba ake musu, kuma har ya faɗi dalili, ya ce ko a sauƙaƙa musu azaba. To kai da ka je ka ɗauki fulawa ko ka ɗauki bishiya ka dasa a kabarin wani, wa ya gaya ma ana masa azaba? Annabi ne shi ya faɗa wannan. Tunda ba ka da ilimi akai, bai kamata kai kuma a ce kai koyi da annabi akan wani abu ba. Da haka yana cikin bidiyoyi ka ga kabarin gawar musulmi an ɗauko ta kamar yadda ke gawar kirista, an sa mata fulawa, ana mata kaza, ana tafiya, ana wani takama. Wallahi akwai wanda ake binta da bajujjala, ana kiɗa, ana kaza, yadda ka san gawar kirista. Kar ka kuskura ka bari ai maka haka, dan wallahi sai Allah ya maka azaba matuƙar baka ce ka ma ba. Rubutu a kan kabari bid'a ne. Alhaji wane wane nan unguwar Gabar ya mutu a ranar Talata ƙarfe 3 na yamma, sana'arsa yana sai da taya a kasuwa. Waye gaya maka? Waye saka? Duk a cikin kabarin mutum za a rubuta. Ba a rubutu a kan kabari, bid'a ne. Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Ahkamul Jana'iz ya yi bayanin waɗannan abubuwa. Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha littafi ne mai kyau da musulmi ya kamata su karanta, su riƙa kuma ainihin amfani da shi. Filista wa kabari bid'a ne. A yi kabari a kawo mai filasta, a kawo bulo da bulo. Wallahi akwai kabarin wani bawan Allah da na gani bayan ya mutu, ceramic tile aka ɗauko aka sa mai, saboda mai attajiri ne, mai kuɗi ne, mai hali ne. Kun yi bid'a, kun saba wa Allah. Rumfa wa kabari bid'a ne. Saka ƙarfe da rila wa kabari bid'a ne, ba addini ba ne, ya koyan wa sunna. Abdullahi dan Umar, wata rana ko wani bawan Allah ya rasu cikin magabata, ya zo wucewa sai ya ga wasu mutane a gindin wani kabari sun yi inuwa, sun yi rumfa irin wannan rumfar misali, suna zaune, sun zazzauna, sun yi tagumi. Da ya zo wucewa ya ce, "Kai, me kuke yi a nan?" Sai suka ce, "Ɗan uwanmu ne ya mutu, muka yi masa rumfa saboda zafin rana muke ɗauke masa kewa." Ya ce, "Ku ɓalle wannan rumfar, ku cire ta, ya zillu ya zillu amalu, aikin da ya shine zai masa inuwa. Ku tashi ku tafi ku watsi." Ba inda aka ce dan wane ya mutu ka je kabarinsa kana ɗauke masa kewa, ko ka je kafa masa rumfa a kabari, ko ka je ka gina masa ɗaki, ko ka masa gubba. Haramun ne, haramun ne. Kuma ko da kabarin wani malami ne, hamshakin malami, bai halatta a yi masa ba. Da haka ya kamata yan uwa ku kiyaye. Abu na shida cikin misalan bid'a, kuduri da ake ɗauka wa watan Rajab, a ce ai watan Rajab ya fi dukkan watanni, har ma ka ga an sa tsofaffi suna ta azumi, wai azumin tsofaffi. Jama'a, azumin tsofaffi bid'a ne. Duk wanda ya bar tsohuwarsa tana azumin tsofaffi, ya bar ta ta sha ishirwa kawai.
Tsoho fa a cikin Qur'ani Allah ya ɗauke masa nauyin azumi ba. Ya za a ɗora masa ya azumi wani azumin tsofaffi? Ba wani azumin tsofaffi a shari'a. Qur'ani cewa wa alal ladina yutiqunahu, ko wata kira wa alal ladina yutawwiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wanda ba su da hali, ba su da ikon yin azumi saboda tsufa ko rashin lafiya, su ciyar. To shi da aka yafe mai yayi azumin farilla, yaya wani zai zo ya ce wai wani azumin tsofaffi? Wai har a ce a watan Rajab in mutum ya je umra a watan Rajab ta fi kowane wata. Bid'a ne, hadisan da suka zo ba su inganta ba. Shi yasa za ga 'yan Shi'a a Makka da Madina a watan Rajab a lokacin suke zuwa umrarsu daga ƙasar Iran, suna cika Makka da Madina. Lokacin muna karatu a jami'a, in dai watan Rajab yayi ba ma iya zuwa masallacin haramin Annabi saboda baƙi sun cika, saboda wannan kuduri da itikadin cewa ai umra a watan Rajab ai tafi umra a cikin duk watanni. Umrar da tafi kowace daraja, manzo Allah ya bayani, ita ce umrar da aka yi ta a watan Ramadana. Manzo Allah ce umratun fi Ramadan ka hijjatun ma'i, yin umra a watan Ramadana kamar yin aikin hajji ne tare da ni. Da aka itikadi da kudurce falalar watan Rajab akan sama da wasu watanni bid'a ne, ba addini ba ne.